Abin da malam ya jawo hankalinmu akan shi, Allah ya sa mu yi aiki da shi, kuma Allah ya sa ya tasiri a cikin zukatanmu. A masu salama suna cewa idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Allah mu ɗauke sarki ya ba mu nasara. A malama ta da ɓata lokaci ba, akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko take cewa, assalamu alaikum malam. A malam, a ja kunne akan, wato a ɗan jan kunne da nasiha ga mata waɗanda suke ba sa yin kwalliya idan suna gidajen mazajensu, sai in za je wurin biki ko za je wurin gaida mara lafiya ko abin da ya kama da haka, su yi tsoron Allah su gyara.
Ai wannan mun tattauna a kan shi. Mafi yawanci abin da muke ta maimaitawa kenan. Za a sai zane mai tsada, ba a sa shi sai ran sallah. Mijinki shi ya kamata ki wa kwalliya, to baki yi ba sai da zaki fita, shi ko ya wuce gona, yanzu wa ki wa kwalliyar? Kaga mutane kiwa kowa ganki ya kalla sai Allah ya tsine miki albarka. Duk wanda ya ganki ya kalla kallo ɗaya ya koma kallo na biyu dan ke burge, sai Allah ya tsine miki albarka. In ke samu zunubi 10, shi ya samu 10. In ki kara gaba wani ya kalla ya samu 10, ke barbada mai, ke ma ke kara samun 10, naki nawa ya zama? 20. Shi wancan nashi nawa ya samu? Goma goma suka samu. Ke kara gaba wani ya kalla, ke samu 10, shi wancan ya samu 10, ke nawa ki samu? Kafin ki dawo ke zama yan wuta gaba ɗaya in ba sa aka yi ba. Kaga abu ya lalace. Saboda haka ya kamata ku gyara wannan ɗabi'a. Allah ya ba ku ikon gyarawa.
Na'am. Mai tambaya ta take cewa, assalamu alaikum malam. Me hukuncin matar da ta hana wa mijinta aure, ta ce shi da aure sai dai lahira in ana yi?
Shi da aure sai lahira in ana yi, ana yi. Mata 70 ake aure a lahira, in ke je can ki hana. Nan dai mataki ɗaya ne ko biyu ko uku. Matakin farko, ke kafa gwamnati a gida, 'ya'yanki bakwai, ke haɗa kai da su, ba za a kawo kishiya ba. Mataki na biyu, ke yi tsafe-tsafen da kowa aka kawo za ki iya koran shi, ba zai iya neman kowa ba. Biyu kenan. Wancan mataki na kafa gwamnati mataki na cutar da 'ya'ya. Mataki na biyu, matakin tsafi, ke zama kahira. Ke ga wanne ne aka yi nasara a ciki? Mataki na uku, kila Allah ya karɓi ranki a bar 'ya'yan, sai a kawo wata ta ci gaba da gallaza ma 'ya'yan, ta gasa musu aya a hannu. Ya kamata ki taso daga kabarin ki sai ki hana. Zai yiwu? To wani mataki ne aka yi nasara a ciki? Ba wanda aka yi nasara. Babu wayo a cikin cewa mijina ba zai yi aure ba. Kai kullum ni shawarar nake baku, in ya ce yana so ya yi aure, ta yashi da addu'a Allah ya zabo miki ta ƙwarai wanda za ku yi zaman alkhairi tare da ita. Allah ne ya san gawa fari. Ko da ke mutu ke bar 'ya'yanki, Allah ya sa ke basu hannun ƙwarai, baki da matsala. Amma wallahi baki da kishiya, Allah ya san wa zai auro ya kawo. Allah ne ya san me wace irin 'ya'yan za. Akwai 'ya'yan da suka zama barayi sakamakon ba su samu abinci a gidan. Kishiyar an saki uwar, an bar su da wata tana gasa musu aya a hannu, tana ba su aikin wahala. Sai yaro ya bar gida sai ya je ya sata kayan mutane, gobe a kama shi, jibi a kama shi. Wa ya sa su sata? To ke ga inda ana tare an haɗa kai waje guda sai a zauna lafiya. To kuma cewa gashi gashi miji bai iya sake ki ne, ai wata guguwa na iya wullawa kuma wallahi ya baki takarda kuma dole ki bar gidan. Allah ya kiyaye.
Na'am. Mai tambaya ta bai take cewa, assalamu alaikum malam. A miji ne yake da mata biyu, sai ya ɗauki kuɗi ya bayi wa ɗaya tana yin kasuwanci, amma kuma bai ba ɗaya ba. Ita kuma wadda aka ba duka tana yin hidimarta cikin waɗannan kuɗin da aka ba ta yi kasuwanci. To ita kuma wadda ba a bata ba tana iya ɗauka kuɗin nan a ɓoye ita ma ta yi nata buƙata?
A'a, kar ta ɗauka, shine shawarata. Wadda aka ba kuma kuɗin ta san cewa an zalunci ƴar uwarta tunda ta sani kuma ta gani. To ya kamata ta zauna da mijinta ya mai nasiha ya ji tsoron Allah. In ba haka ba Allah zai ɗebe albarka cikin kasuwancin nan da take yi, kuma Allah zai haɗa su matsala ta biyo baya. Wannan da ake cutan ta dawo, wallahi sai ta koma tana ba da haƙuri. Koran nan mun yi karatu akan wannan. Ki hattara da ganin ana cutan wata, kina ganin wai kaman so ake gwada maki. Kaman yaro ne, kaman ɗiya ce da ta gida ba a koya mata aiki ba, wahala ake koya mata a can, ake shirya mata a can gaba. To haka nan ne abin da ake miki ba a wa uwa ba, kina ganin kaman so ne, wallahi mugun abu zai biyo ki baya wanda baki iya maganin shi, kuma abin zai fito ne daga Allah inda baki iya tare shi. Saboda haka ki zaunar da shi, ki mai nasiha, shi ma a yi mai wa'azi, akai inda ya kamata a kira shi a yi mai nasiha, ya ji tsoron Allah, duka auro su yayi. Idan sana'a abba ta iya ba, ai akwai hanyoyin da za a bi a samu wani abu. Ana iya koya mata ɗinki, sai ya sauke kin ɗinki ya bata. Nawa aka sauke kin ɗinkin nan? 50,000, 60,000, 70,000.
To ga keken ɗinki, ki ɗinki. Ke kuma ke da ke sai da zannuwa da kaza, ga 60,000 ki kasuwanci. Ba a raba ba, kowa an bashi nashi. Wannan shine adalci. Idan mutum bai adalci ba tsakanin iyalansa, manzon Allah ya ce zai tashi ranar kiyama gefen shi guda ya shanye. Da kaga wanda da kai kiliya da mutumin da ka gaba gefen shi guda gaba ɗaya ya shanye, to bai yi adalci ba tsakanin matansa. Allah ya kiyaye.
Mai tambaya ta wuri ke cewa, assalamu alaikum malam. Malam, ya halatta mace ta sa robar hana haihuwa?
Eh, ana iya sa roba idan akwai illa game da haihuwar da take yi, likitoci suka bata shawara. Sai dai ni kullum ina ba da shawara da robar da ake sawa da allurar family planning da ake yi ta wata 2 da ta wata 3, waɗannan duka suna cutarwa, suna rikita jinin al'ada, kuma suna haifar da matsaloli da yawa. Akwai malaman da suka yi bincike, wannan allurar da ake yi tana ɗauke da ƙwayoyin cututtuka iri daban-daban, wanda in ana miki alluran baki koma zaunawa lafiya, wallahi baki koma zama lafiya. Wata ma in allurar ta karɓe za ki ga ta yi ƙiba, amma kullum cikin mararta babu zaman lafiya, kullum ba ta da lafiya. To kaga wannan akwai haɗari a ciki. Saboda ni a gani na a bi matakai na shari'a waɗanda suka dace. Na gaya muku ban son ina faɗin irin waɗannan matakan, saboda na san akwai waɗanda ke neman irin waɗannan hanyoyi su ci gaba da fasikanci, suna shan magunguna kan su samu ciki. To ba zan gaya muku wannan ba, sai dai in ta kama kila wadda Allah ya kaddara a gaya ma irin wannan ita kadai sai a gaya mata. Amma duk irin wannan darussa da ake taruwa irin haka, gaskiya yana da wahala in ba na san matan ba. Kaga kamar makarantar mutum da na san su duka matan gari ne, matan mu ne da sauransu, sai a fito a gaya musu ga yadda ake yi. Allah ya sa mun gane.
Na mai tambaya ta ke cewa, assalamu alaikum malam. Ya halatta mace ta nemi mijinta ya sake ta sakamakon sun kai shekara 2 babu zaman lahiya a tsakaninsu?
Ba neman saki ya kamata a yi ba, kamata a bincika me ya kawo rashin zaman lafiya. Akwai matan da suna tare da shaidanin aljanu. Duk sanda mai gida ya bar gida zaki ji ke zauna lafiya, baki da matsala, kina kekkewa, kina dariya. Kowa ya bugo ya ce ga yanan ta shi kenan, ke shiga tashin hankali. Alama ce ta kina tare da shaidanin aljanu. Akwai matan da zaman su da mai gidan zama ne wanda tun farko ba so ne suke yi ba, zaune ɗaya ake. To tun da kaga tun da tun farko babu so, ai yana da wahala auren ya dore yadda ya kamata. To shawara shine hanyoyin da ake bi idan akwai matsala tsakaninki da mai gida, a bi hanyoyin a warware. In ko rashin so ne tun farko, to ki ci gaba da addu'a. In zama da shi shine alkhairi, Allah ya kwantar miki da hankalinki. In babu alkhairi ciki, Allah ya baki mafita. Kina zaune da kai ne zai zo ya baki takarda, ke ga an wuce wurin. Amma duk mata da ta roƙi miji ya sake ta babu laihin komi, manzon Allah ya ce Allah ya haramta mata aljanna ran tashin kiyama. Allah ya kiyaye.
Na'am. Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam. Me maganin watan yanar ido?
Maganin yanar ido akwai magunguna da yawa da ake amfani da shi. Na ɗaya, ana amfani da ismidi, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi amfani da ismidi ta fuskar shafa. Ismidi ana sai da shi a Islamic medicine. Duk inda ake sai da magunguna na addini, mafi yawanci masu shi sun san abin da ake ce mai ismidi. To in ke je sai ki ce a baki ismidi. In ba a samu ismidin ba, to ana dafa ainihin habbatun rashad, a hada ta da zuma a riƙa sha, tana magance yanar ido da izinin Allah. Haka nan kuma ana sa zuma, zuma fiyo zuma, in dai zuma ce lafiyayya, in za ki kwanta bacci sai ki tsoma macin shafa kwallinki a cikin zuma, sai ki kwalli da zuma din dama da hagu, sai ki kwanta bacci. Duk wani ciwo da ke cikin idonki a hankali zai wuce da izinin Allah. Wannan shine abin da malamai suka faɗa, wallahu alam.
Na'am. Sai mai tambaya na gaba take cewa, assalamu alaikum malam. Wato mutum ne yake da mata Kirista, to tana iya dinga yi mishi abincin asuba?
Ba matar shi bace? Ai matar shi ce, zai ta mai abinci, babu laihi ta mai abincin asuba da na kowane lokaci, ai matar shi ce. Babu laihi musulmi ya aure kirista mace. Sai dai matsalar da ke ciki, abin da muke fama da shi yanzu shine mahi yawanci matan sukan tafi da 'ya'yan ne. Za ta je coci sai ta kwashe 'ya'ya ta tafi da su. Za ta je coci ta kwashe 'ya'ya, in ba hankali ba kafin a rabu ta 'ya'yan sun koma addininta, kaga babu wata riba da aka samu. To kamata ya zama kafi karhinta, na ɗaya kenan. Na biyu, ka san me ke cikin Bible, ka riƙa karantar da ita ko Allah zai sa ta tuba. Dama abin da ke kai su wannan raye-raye da ake yi da wannan kiɗe-kiɗe da ake shi ke kai su. Kuma a ce ba auren kowa sai mata guda, to bala'in da ke bi, duk wanda mijinta ya mutu ba ta aure, sai zai ta koma yan waƙar zumunta, a riƙa cika motoci ana zuwa ana yawo ana zina da su. Wannan shine kawai.
To duk inda ka bi da ka bar addinin Musulunci, walakanci zai biyo baya. Allah ya kiyaye.
Na'am. Malam, tambayar da aka karɓa yanzu an ce akwai ainihin ƙarin bayani a cikinta. Watan mai tambayar take cewa ita mata ita Kirista ce, sannan tana yi ma mijinta abincin asuba da na yamma, amma shi mijin sai ya ce wai bai godewa, ko da ta yi wai sai ce ba ta lada tunda ita ba musulmata ba.
Ai aure ne ya haɗa su. Qur'ani ya ce abin nan musulmi na auren Kirista, Suratul Ma'ida. To tunda ana auren, me an matsala? Dole matar shi ce, kuma ya kamata ya mai abinci, kuma Allah zai bata lada irin ladarta. Na'am.
Na mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, shin riga mai hoton mutum yana sallah?
Bai halatta ya yi sallah da riga mai hoton mutum ba ko mai hoton tsuntsaye, sai dai in itace ne ko kuma jikin mutum babu kai, to wannan babu laifi. Amma dai in dai hoton mutum ne ko hoton wata dabba, haramun ne a yi sallah da irin wannan riga.
Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam, ta ce tana da miji tsawon watan wata 9, in yana kwana ɗakin ta bai da lafiya, amma idan ya je sauran ɗakuna lafiya lau.
Ana samun irin wannan. Wasu mata sukan yi ma mazansu sihiri, ba a so ya kwanta ɗakin wanci, ba a so ya kwanta da ita, da ya shigo ɗakin sai ya ji bai da lafiya. Wani gaskiya abin da aka yi mai kenan, wani kuma matar ce ta shawanta ya hita ransa. To duk lokacin da kiga sha'awa yana so ya kare wajen mai gidanki, abin da ake so ki canza salallaki irin naku na mata na gyara jiki da kaza da kaza da kwalliya da wane ne, sai ki ɗauko hankalin shi. Amma wallahi wata mata dole ne sha'awa ta yi ta ga miji. Babu kitso, kullun kan nan na nan dugu-dugu, kawarta kullun ta caccage ko ina, ɗakin ta kullun ƙazanta ne, babu lalle, babu gyaran komi, kullun cikin ƙazanta. Ga mai kwalliya a gida, kullun ta gyara nan, ta gyara nan, ta yi min wannan, ba dole zan ga shawarta ba, dole a ɗauke ni a bai da ni can. Ku riƙa gyara kanku sai ku ɗauko hankalin mazanku. Abinda karuwai suke yi kenan, suna ɗauke hankalin mazanku suna kai su gidansu. Allah ya kiyaye.
Insha Allah za a karɓa tambaya ta ƙarshe insha Allah, saboda akwai ɗan takaitaccen jawabi wanda shugaban majalisar malamai na wannan gari zai yi insha Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum malam. Shin malam, daga nan garin daga nan Makera mutum na iya yin kasaru idan ya je Tunga Gero?
A yayi kusa da yawa, ba za a yi kasaru ba Tunga Gero daga nan Makera. Da dai a ce in mutum ya je Makwa. Ina jin wannan shine tambaya ta ƙarshe kila wadda za a ansa yau. Wanda bai ji tambayar shi ba, da Allah ya haƙuri saboda lokaci yayi, ga kuma hako dan fara damuwa. A jiya, da Allah ku saurara mana. Sakamakon karatu da ake yi a nan, ana cewa wasu na cewa ba su ji a can baya. Ya sa jiya mun yi magana, muna buƙatan amplifier babba wanda zai iya kosin ɗin wannan sauti da ake sawa ya zama kowa yana ji. Alhamdulillah, wani bawan Allah ya ɗauki nauyin zai so mana amplifier babba jiya. Ina jin kamar na faɗa wannan labarin a can masallaci. So da muna fata a taya shi da addu'a. Akwai wata tsohuwa da ta kawo min koke cewa tana neman don Allah 'yan uwanta mata su taimaka mata da sadaka, a nan tattarbata mata wani abu, saboda ta aure wani bawan Allah da bashi da komai, kuma ita ma bata da komai, suna cikin wahala, kuma ta baro danginta ta zo nan. Tun jiya na so in nema mata taimakon, kuma gaskiya na ga kaman Allah dai ya kaddar shi dan ya mantar da ni. To kuma gashi yanzu an zo ƙarshe, kaman kun an kai an damu, ana son a tashi. Saboda ka yan agaji don Allah na mata su dan yawata a dan samu dan abin da aka samu sai a bata, wanda suke da abin taimaka su taimake ta. Amma a saurara da Allah, shugaban malamai zai yi jawabi. Na'am.
Na'am. Sannan kuma akwai wata mata ta aiko da abin sadaka tana baran addu'a malam. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dama takaitaccen bayanin da malam yayi ne shine na so in ɗan ainihin tunatar da 'yan uwanmu musulmai na ɓangaren mata. Kusan irin wannan taimako dama tsakanin muminai maza da mata kowane masu taimaka ma juna ne. Tunatarwa da na so in wasu mata daga cikin matan da ke saurari wannan karatu, tsawon shekara 3 muna fama da irin wannan matsala ta ɓangaren injin, sai gashi ta taimaka mana da injimin, har yanzu na sani yana nan muna amfani da shi.
Don haka su ma mata suna da abin da suke taimakawa da shi ta ɓangaren addini. Dama wannan shine ɗan tunatarwar da ni so yi ga ɓangaren mata ɗin. Akwai sifiku waɗanda muke ta koke a kansu, su ma akwai buƙata cewa duk wanda Allah ya hore ma abin da zai iya taimakawa da shi, tana iya taimakawa sifika ɗaya ko biyu ko uku, duk dai abin da Allah ya huwace. Da fata Allah ya taimake mu kuma Allah ya muna jagora.
To amin. Don Allah ina so ku sa dan saurara, akwai gidauniyar marayu ranar Litinin. Don haka ranar Litinin kowa ya zo da gudunmawar shi da za a ba marayu. Muna so mu tara abin da za mu tara, mu tara abin da ya na Kwanta Gora. An ce sun tara ₦800,000, mata kawai ₦800,000, ban da maza, ₦800,000. Muna so mu tara abin da mu wuce su, tun da kila mun hisu yawa ko. Abin da ya kamata kowa ya zo da alal akalli naira dubu dubu, mu ga abin da za mu tara. Allah ya ba mu iko. Ranar Litinin akwai gidauniya ta marayu, ranar Litinin idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum. Taimakon da aka nema, ya an nema a kawo mu shugaban malamai yana nan.